أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. أن uwa da suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ita ce halka ta 232 a cikin littafin babban malami Taqiyuddin Hilali, Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Malam ya ce fallazi amarana bis salati, wanda ya umarce mu ya ce mu yi salati, huwa Allah subhanahu wa ta'ala, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Walau sakata ashabu rasulillahi, da sahabban annabi sun yi shiru, walam yas'aluhu, ba su tambaye shi ba, an sifati ada'i hadhal wajibi, akan sifar yadda za su ba da wannan wajibin, lakana likulli musallin an yasuga salatan. Da haka shi malam Taqiyuddin Hilali, tunda matsala ce da malamai suka yi saɓani, shi yana daga cikin masu ganin cewa salati magana ce tauƙifi. Da haka mun yi magana mun ce yakan zama tauƙifi duk inda a shari'a ta riga ta ware ta ce ga irin salatin da za a yi wa annaba a gurin, to dole a tsaya a yi wannan salatin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin. Inda kuma shari'a ta bashi buɗe, to kowane irin salati kai ga annabi yayi. Da haka asali lafazin salatul fati da aka yi amfani da kalmomin ba shi ake rikici a kansu ba, a hanyar da aka ce salatin ya zo. Malam ya ce to wahina izin, a wannan lokaci, la yajuzu li ahadin, bai halatta ga wani an yadda iya yayi da cewa anna salatahu, salatin sa allati saga wacce ya kirkiro ta, afdalu min salati ghairihi, ya fi waninsa. Kenan idan ka yadda Shehu aka kawo Salatul Fatih nan, nima in na kirkiri nawa ka yi salati in yi, baka da hujja da zaka zo ka ce salatin ka ya fi nawa, au aktaru sawaban, ko ka ce salatin ka ya fi nawa lada. Dan in kai da awan naka ya fi nawa, to yana buƙatar sai ka kawo dalili ne. Li'anna zalika, domin wannan, la yu'lamu illa min jihatin nabi, ba za a sani ba sai ta fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam. Walakin yumkin an yuqala, sai dai za a iya cewa inna ibarata hadhihi salah, kalmomin da wani ya amfani da su wajen salati, ablagu min ibarati salatin ukra, ya fi kaiwa makura akan kalmomin da wani yi. Walakin zalika la yaqdi ziyadata thawabin aw fadlin, wannan bai hukunta cewa kuma a'a wannan yafi wannan falala, wannan yafi wannan kaza, bai hukunta haka. Amma wa qad sa'ala sahabatu, sahabbai, ina ganin kafin mu fita daga nan wajen akwai maganan falalar salatul fati lima ugulika da wani hafa wuridin ta fa ake bayarwa fa ita salatul fati fa. Allah ta'ala ya shirya da mu a juna mana abin nan. Kasan dama dole haka za mu ci gaba da tashin abubuwa in ta kama a tashi wani abu. Bari in duba in gani akwai wani abin nan da na ga wani yayi akan falalan ita Salatul Fatih nan da kuma auradu ɗinta da makamantansu. Allah ta'ala ka shiryar da mu, yan uwanmu yan ɗariƙu, Allah ka nuna musu gaskiya ka kuma ba su ikon binta. Kamar yadda wancan annabin ya faɗa ya ce wa ma uridu illa al-islaha mastata'atu, babu wani abu da nake nufi sai gyara gwargwadon yadda zan iya, wa ma tawfiqi illa billahi, ba wani abu da nake nema face na tawfiqi daga wajen Allah subhanahu wata'ala nake neman sa. Wala mu je ko wannan ne, akwai dai shi da zan nemo shi yanzu na ba tare.
Fati ma gulika na kasuwanci ne, wato saye da sayarwa, wanda yake so Allah ya tara mishi mutane a cikin shagon shi, ma'ana a rumfan shi, a ta zo ana siyayya, sai ya rubuta zata fatihi kafa 40 daidai.
To kaji, idan kana so kai ɗan kasuwa ne ka samu ciniki ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka rubuta salatul fati, ita salatul fati lima ugulika kafa 40. To bari mu ji.
Ya laya ya binne a shagon.
Kaji, sai kai laya sai ka binne a shagon salatul fati fa. Na ji wani yana ta ƙoƙarin ya ba laya ƙur'ani, Ina ganin kamar Professor Makari ne yana cewa ita laya asalinta aya ne. Inna fi zalika la'aya da Warshi ke karantawa, ya ce aya ne. Laya asalinsa aya ne. To ita kuma Salatul Fati yanzu da in an yi laya aka je aka binne a shago, shi kuma asalinsa ko daga ina ne, wallahu a'lam. Wannan tun da shi Professor Makari ya kware wajen gidan bayani, ya iya bayani, shi zai zo yawa mutane bayani.
Ko kuma ya rataya a bakin ƙofar shagon. In ya ga zai ga abin da zai faranta mishi rai.
Saboda haka ko ka binne ko ka rataya a bakin shagonka. Da fa kafin bayyana sunna fa duk gidajen mu haka suke. Kusan kowane gida idan ka zo, billahi a zauren sai ka ga layoyi da ƙaho, sai ka ce ƙauraye. Sai a ce ai wannan shine kafin gidan nan, wannan shine tsarin gidan nan, haka ake cewa tsaron gidan nan kenan. To Allah ya kiyaye, bari mu ci gaba da jinsa.
Balle kuma ya rubuta Salatul Fatihi a takardar kafa 77, ya ɗibo ƙuran tururuwa ya zuba a cikin takardar, sannan a naɗa.
Kun ji, ya rubuta Salatul Fati kafa 77 ne ko? Sannan ya tafi ya ji ɗibo ƙasar gidan tururuwa. Bari sake dawo da shi ba.
Inda bakwai, ya ɗibo ƙuran tururuwa ya zuba a cikin takardar, sannan a naɗa layin. To shi kuma wannan ƙarfin shi ya shahara, sai babban ɗan kasuwa za ka ma wannan. Fa'ida na huɗu, ala kiyaye fati ma gulika, fati ma gulika.
To a nemo a rubuta Salatul Fati kafa 77, a je a ɗibo ƙasar gidan tururuwa a sa a laya. Kowa ya san cewa wannan abin yana da alaƙa da tsubbace-tsubbace da harkar bokanci-bokanci, kuma da haka aka kai mutane da yawa aka baro, da haka aka kai mutane da yawa aka baro, aka hallaka su, aka raba su da Allah, aka karɓe musu kuɗaɗensu. To wannan bidiyon ba shi da a tsawo, wannan gajere ne.
Duk sanda ka su cikin jama'a, wallahi ma'anan jiya yake fassara mana ma'anan sharif. Me ma'anan sharif? Shine wanda yake ɗebe zunuban mutane, shi kuma ya je ya wanke. Da ya zo ne yanzu duk wani mai
Wannan rabu da shi, shi wannan mun sha abin nan ɗinsa a nan wajen. To wannan kun ji falalan ita Salatul Fati lima ugulika, yadda ake wuridin ita Salatul Fati lima ugulika. To akwai wani ma wanda ba wannan ba, shi ma dogo ne, amma shi kaman yana da alaƙa da jauhara ne, shi kuma Jauharatul Kamali. Za ku ga yadda yake ba da asiranta da kuma falalarta da wane ne wane ne nata ita jauhara. Ita jauhara ina so ne in duba shi in gani ko Allah zai sa in na kai kanshi shikenan, ban kai ba sai mu tsallake sai wata rana ko in ci gaba da neman sa a hankali, don ban san wayannan abubuwan za su bujuro ba yanzu wanda za mu yi magana su yanzu. Akwai maganan falalan jauhara da yi bayani bayan falalan Salatul Fati yanzu lima ugulika. Da wayannan abubuwan aka kai mutane aka baro, aka lalata alakar mutane tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala, aka karɓe musu kuɗaɗe, aka yi dukkan irin abubuwa da aka yi. Wannan shine. To wannan asirin jauhara ne. A ga wani barin binciko shi, asirin Salatul Fatih ne shi kuma, shi ma asirin Salatul Fatih ne.
302, ya 10, 312, alif 1, 313 ne. Ya kabar kabar ya kabar ya kabar. Wanda kuma yake so Allah kuɗin ilimai na ladin da kuɗi da fatahi, zai riƙa bisa ta Fatima kulka din Fattahu Fattahu shine 489, 489.
489, 489. A nemi ilimi da ganewa da basira na ilimin ladani da kuma fatahi na hanyar kuɗi na zahiri na baɗini. To fata ta fati a duk fata shi na duk fati a duk ifta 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 shi ne 489, 489, ta 400, fa 80, alif ɗaya, ga wani alif ɗaya ko alif ɗaya fatahu, ga haƙuri, ga haƙarmi takwas, ga ta 400, ga fa 80, nawa kenan? 180, ga alif ɗaya, ga ha ƙaramin kuma baya takwas, 189. Shi ne na talabin dafa in karatu da kuma ladabi na arziki. Wanda kuma son ya fara aiki, Allah ya taimake shi ya kammala ya gama lafiya, kuma duk abin da gaba ya samu nasara a kan shi, sai ya karanta sata Fatima gulika adadin hatimu ko ahatim ahatim ahatim, shine ta 600 ha ta 400 ha 600, 1000 kenan. Hatimu 1041, 1041, 1041. Da sai lamarin da ya sa gaba, Allah ba shi dama ya kammala shi, ya samu nasara a kai shi. Idan abin sa gaba ya zama to ya samu nasara a kai shi, sai bisa ba ba kullum ba, ko kafa 400 a kafa 1000 da ƙwaya 41.
Da wannan asire ne na salatul fati ake bayarwa. Lissafin
Haɗewa shi an wani sirrin da haɗewa ne mai layin nan guda 10 ko wanda ne ka haɗe shi loma 10 ne ake sa a to Allah zai kiyaye dukkan shari da masifa da bala da haɗari gaba ɗaya. Ba za a sace ka ba, ba za ka ɓace ba, ba za ka yi makuwa ba. والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتأثير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتأثير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتأثير. وتغلق الدين وتغلق الدين. آمين يا رب العالمين.
To wannan ya ci gaba da yin wasu addu'o'i ne. Ita ma jauhara yanzu nan za mu zo kanta, za ku ji asiran da za a bayar a kanta. To shine malam yake cewa ama wa qad sa'ala sahabatu, sahabbai sun tambayi alkiramu masu karanci rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi qawlihim, da faɗar su, kaifa nusalli alayka, ya rami maka salati, kaifa nusalli alayka, wa allamahum, annabi ya karantar da su kaifa yusalluna alayhi, ya za su yi masa salati. Fa salatu allati allamahum, salatin da annabi ya sanar da su, hiya afdalus salawati, ita ce salatin da yafi. Yanzu idan na zo a muqaddima in yi salatul Ibrahimiyya yafi akan takaituwa da nake akan wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin. Ba za ka haɗa shi da salatul Ibrahimiyya ba. Saboda haka ban cika yin salatul Ibrahimiyya ba ne saboda mai tsawaitawa, amma dole na yadda cewa na san cewa salatul Ibrahimiyya ya fi wannan kalmar salatin da nake takaituwa ta wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin, dan wancan salati ne da annabi ya koyar da shi kuma ya tabbatar da cewa ya fi kowane irin salati a duniya. Kama annahu alaihi salatu wassalamu afdalul muallimina, kamar yadda annabi shi ya fi duk wani mai karantar da addini. Hada law kanu ya'qiluna, wannan da a ce suna da hankali. Walakinnahum, sai dai su, yakhbituna, suna fagauniya, khabta ashwa'a, irin fagauniya na wanda yake dindimi, fi lailatin balma, a cikin dare mai tsananin duhu. Malam ya ce alhamdulillahi alladhi afana, Allah godiya ta tabbata gare shi wanda iba mu lafiya, mimma usibu bihi, ga abin da su aka musibantar da su akan shi, don wallahi wannan musiba ne. Wa nas'aluhu subhanahu an yafukka asarahum, duk wanda yake fursunan yaƙi a cikin su, A cikin wannan tafiya aka ɗaure shi. To muna roƙon Allah ya kwanci min hadhihi alquyud, daga wannan ɗaurin, wal agalal, da wannan kukumin, kama fakka asrana, kamar yadda ya kwance ɗaurin mu. Yadda muka fahimta, kamar yadda Allah ya ce wa sahabbai, kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum wa yuruddahum ila tauhidillahi. Allah ka dawo da ƴan uwan mu ƴan Tijjaniya zuwa ga tauhidin da annabi yake kai da sahabbai, wattiba'in nabi alkarim, da bin annabi mai karanci, wa tarki taqawwulu alaihi, da barin kirkirar ƙarya a jinginawa Allah, a jinginawa manzon Allah. Yanzu wace irin ƙarya ta kai fadar bege ya zo kawai ya ƙirƙiri waƙa, sai ce wannan waƙar in ka fara karanta ta tashi, duk inda kake zaka ji annabi yana zuwa gurin ya same ka, kuma ya ce haka yake, ya tabbata haka annabi ya faɗa. Me yasa ya yi sauƙin faɗa ga fadar begi wannan maganar waƙar da ya yi? Sai dan ya samu magabatan shi haka suke. Mutum zai karkace, ya karkace, ya karkace, kawai ya juya kamar wannan kujerar, ya juya, ya juya, ya juya, ya juya haka kawai, sai ce ya haka, sai ya dawo, sai ce ga ma'aiki nan yanzu. Cikin abin da ya faru sanda muka fara kan wannan matsalan, bayan tattaunawan mu a shafin Sarki Zaki kan matsalan ganin annabi, ba dan gidan Shehu Ɗahiru Bauchi ya tafi batun fejin yana ƙoƙarin ya kare cewa ana ganin annabi kiri da muzu, sai shi ma ya sake kwaba cikin maganganun da ya faɗa a gurin. Ya ce cikin malamansa akwai malaman da in ana karatu haka kawai zai jujjuya, in ya jujjuya haka shikenan sai ya haka, sai ce mutane a dakata ga annabi ya zo, sai ya kus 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 kus, sai in ya haka ya kus kus sai ya dawo. Idan ya dawo ko sai ce mutane wai annabi ne ya zo, sun yi magana da annabi shi, saboda haka shi yasa sai ya dawo ya ci gaba da magana. Haka fa ake yi. To tunda ya samu kawai, kai ma in ka tashi zaka bubbuɗa kai ka ce annabi ya zo ya ce, shi ma in ya ce annabi ya ce mai, in ka ce ƙarya yake, kai ma ba sai ce ƙarya kake yi ba. Ai ba ka da dalili ai. To wannan yana cikin matsalolin da aka fuskanta. To shine malam yake cewa qala Muhammad Taqiyuddin. Muhammad Taqiyuddin ya ce wa qad aqala sahibul jawahir, mai Jawahirul Ma'ani ya tsawaita magana, wa ma ataba, amma maganan da duk tsawonta ba ta yi daɗi ba, fi ma za'ama, cikin abin da ya faɗa, anna shaykhahu haddathahu bihi min fadli salatil fati lima ughliqa. Ko wa ma ataba, mai kai daɗin da ya faɗa bayan da ya gama magana, bayan ya tsawaita magana, fi ma za'ama, cikin abin da ya faɗa da kansa, ya ce anna shaykhahu haddathahu, shehinsa ya ba shi labari, bihi min fadli salatil fatihi, na falalan salatul fatihi lima ugulika, cewa Shehu Tijjani ya ce daga ƙarshe faman sha'ahu falyanzurhu. Huwa ma ataba fi ma za'ama anna shaykhahu haddathahu bihi min fadli salatul fatihi lima ugulika, da abin da yayi daɗi, anna shaykhahu haddathahu bihi min fadli salatul fatihi lima ugulika, da aka faman sha'a falyanzur, wanda yake so ya je ya duba ya ga zai ga maganganun da shi yayi. Wannan ita ce salatul fatihi lima ugulika, wacce aka ce wahayinta aka yi cikin fallon takarda na haske. Sannan ibada ce da ta kai ƙur'ani sau 6,000 wajen falala. Don haka suke cewa falala daban, daraja daban. Sannan kuma suka ce ta fi duk ibadan mala'iku da kuma aljanu, haka suka faɗa. Wanda haka wannan maganar banza ce, kowa ya faɗe ta, ko bakin waye ta fito, maganar banza ce kawai ta fito bakin mutanen banza kawai. Shine abin da ya tabbata kai, ƙarya ce kawai, ku rabu da su. To yanzu sai falalar jauhara. Malam ya ce fadlu jauharatul kamali, falalar jauharatul kamali. Ya ce ƙala sahibin rima, mai rimahu ya faɗa a shafi na 79, ya ce wa amma fadlu jauharatul kamali, ita falalar jauhara, faƙad ƙala Shehu, Shehu ya faɗa, yana nufin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakaraha khawasan minha. Annabi ya ambace ta ne ga keɓantattun mutane, ko ya ambace ta da keɓantaccen al'amari. Minha, daga ciki, annal marratal wahida, idan ka karanta jauharatul kamali kamar yadda za mu ganta ga ta nan, اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز المفهوم والمعاني والنور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطه بمزن الأرباح المالئة لكل متأرض من البهور والأماني ونورك اللامئ الذي ملأت به كونك الهائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها أروش الحقائق، عين المعارف الأقوم، صراطك التام الأسقم. صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز العظيم، إفادتك منك إليك إحاطة النور المستلزم، صلى الله عليه صلاة تعرفنا بها إياه. Wallahi da san da muke can Kano, yadda ka dai ka zaka ga haddace Fatiha ba wahala hatin to kullum sai ana yi, ga lazamin jumma ana yi, ga wane ne ana yi, ga wane ne ana yi. To amma tun da ka ɗau hinun minar dahar, in ba ka ci karo da ita ba a littafi yanzu za ka karanta, yaushe za ka iya kai daga jin wannan irin wannan sirata kattamil asqami, irin su ala ai tal'atil haqqi bil haqqil kanzil azim ifadatikal minka ilayka ihatatan nuril mutalsami. Kai ka san cewa akwai matsala wallahi. To ita jauharan nan, wannan salatin da kuka ji na karanta yanzu, wanda zai sake kawo shi, shine wai suka ce manzan Allah ne i faɗa fa, manzan Allah i faɗa sallallahu alaihi wasallama cewa ta'adilu tasbihal alami thalatha marratin. Idan ka karanta jauharatul kamali ya yi daidai da tasbihin dukkan halittun Allah har sau uku. Ba Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi ba? Duk abin da ke cikin sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa ba suna tasbihi ga Allah ba? To duk halittun sama, tun daga itan saman da mala'iku da mutane da ita su yi tasbihi ga Allah. To idan ka karanta salatul fati, wato jauhara, ita kaɗai ƙwaya ɗaya ya yi daidai da tasbihin halittu gabaki ɗaya har sau uku, har sau uku fa. Saboda Allah, ya za a yi a zo a mai da addini wasa, a mai da addinin musulunci sai ka ce addinin kiristanci. Ta'adilu tasbiha al'alami thalatha marratin, ta yi daidai da tasbihin mala'iku da duk halittun, domin al'alam ai dama kowa ya sani, da ka cire Allah, duk wanda ba Allah ba al'alam ne. Me ma'anan al'alam? Shine alamar da take nuna cewa akwai Allah. Shi yasa za mu ga cewa lokacin da Fir'auna ya tambayi Annabi Musa a cikin suratu Shu'ara, da ya je ya same shi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ne ya turo ni. Da ya zo yana masa wa'azi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ne ya turo ni. Ƙala Fir'aunu wa ma rabbul alamin? Ya ce masa waye ubangijin talikai? Ƙala, mai Annabi Musa ya bashi amsa cewa ya rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinina. Kaga ubangijin sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa shine ubangijin wato talikan. Kenan sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasan da duk wata halitta da ka sani wacce ba Allah ba ita ce alam. To salatul fati ko jauhara da an karanta ta so ɗaya, in ka karanta ta daidai yake da tasbihin duk wata halitta da Allah ce masa a sama da ƙasa har sau uku. Yanzu waye ya san adadin halittu? Akwai fa halittu na ruwa, akwai na tudu, akwai halittun sama, mala'iku. To duka idan suka yi ma Allah tasbihi, wani ya karanta jauharatul kamali sau ɗaya, to bai kai falalan ya fi tasbihi ya kai sau uku kenan. Wa minha anna man qara'aha sab'an, duk wanda ya karanta ta yana daga ciki so bakwai fa akthar ko yafi so bakwai, ya haduruhu rasulullahi wal khulafa'ul arba. Da ka karanta jauhara so bakwai, din da kake annabi zai zo wajen, sannan Abubakar zai zo, Umar zai zo, Usmanu zai zo, ma dama ya zukurha. To wannan abin da shi ya faɗa a nan wajen, menene bambanci tsakanin waƙar fadar bege da jauhara?
Shi jauhara kawai abin da shi ba da bege, abin da kawai bai ce ba, bai ce waƙarsa ba ba za ka taurare ta sai da kiɗa, sai da alwala ba. Ita kuma jauhara an ce ba za ka karanta ta ba sai da alwala. Amma yadda ya ce waƙarsa duk inda ka yake kake da ya fara karanta waƙan za ka ji annabi yana zuwa. To ita ma jauhara haka suka faɗa, duk inda kake da ka karanta ta annabi zai zo wajen ka. Ai mun sha faɗa a nan wajen tun a farkon karatun nan, littafi ne fa ake karantar da yara a ibtida'iya kafin su sauka shamsiya, cewa ga abin da in yaro ya karanta duk inda annabi yake zai zo wajen. Tun yaro yana ibtida'iya ko ka fara nuna masa, maimakon a'a a ce ga wani abu da in yaron ya karanta zai je ya samu annabi a inda yake, wanda kuma wannan in ka faɗa mai wannan mustahil, ya san in ya karanta bai matsa ko ina ma, ya san ƙarya kake. To sai suka ce wai annabin ne zai dinga tasowa ya zo ya same su. Mun sha kunnawa a nan wajen, bari mu yi katma da wannan ya zama shine na ƙarshe. Yanzu shi wannan mutumin babin da yake faɗa ba kenan, Yusuf Ali ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya karantar da shi Ƙur'ani daga bango zuwa bango, kuma ba fa bari musamman ya faru ba ne, muryan bai fita. Lokaci dama yana halala ko? Bari canza mu gani. Yana yi a nan, amma a speaker ya ƙi ɗauka, musamman ya mushkilan ba, amma dai ba komai, da yake lokaci dama ya kusa cika ko. To bari mu tsaya nan kawai. Akwai wani bidiyo ne na Yusuf Ali mun sha kunnawa, wanda yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya zo ya karantar da shi Ƙur'ani tun daga Fatiha hannasi. Yace kuma yana faɗar wannan ne a babin wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Ga wannan shi ma da muka yi magana a baya, irin maganganun da yake yi.
Sai aka ci haji, tun aka je haji, Shehu Ibrahim baitocin da yake diwanin ga in ya rubuta gaban annabi ya karantawa, in ya rubuta diwani gaban annabi za shi karanta.
Wannan shi ma mun taɓa kunna shi a baya, yana maganar Shehu Ibrahim in ya rubuta diwani gaban manzon Allah yake zuwa ya karanta. To gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu za ku ji akwai maganan jauhara da kuma asrar ɗinta da wani ya bayar, ita ma jauhara. Da haka Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Za mu tsaya a nan sai gobe idan Allah ya kai mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.